Kusan ta wannan ɓarayin sai na ji kamar shi ya mafi sauƙi.
To.
Abin da yake damun su yanzu shine akwai wani abu da ya zo yayi yanzu. Sun ce in gaya ma iyaye, yayi ya zo yanzu yana farfadowa a hankali ta ƙarƙashin ƙasa.
To.
Kuma yayin shine wani abu ne wanda muta a waje sun daɗe da yinsa, mu yanzu kenan yake zuwa mana. Ka san mu sai an gama yayi, sai bature ya gama komai, sai mu muhara.
Mm. Sai kuma zuwa ɗauke shi a rungume shi hannu biyu.
E, shine yayin zama wato abin da ake ce single parent.
To wato a zauna da ɓangare ɗaya.
Wato zaman mai gida, gidan mallaka da kai kaɗai. 'Yan mata yanzu sun tsara ma kansu wani abu wanda suka ɗauko cewa suna ganin yanzu zai zama musu mafita.
To.
Cewa tun da aure ya gagara, za su riƙa ɗaukan ciki,
Mm.
su riƙa haifuwa, su ma su mallaki 'ya'yan kansu.
To. To abin a cikurkuɗe, mai kallo da sauraro zai ce to ta yaya?
Ai kamar ba bakon abu ne wannan a waje.
Mm.
Ba tun da babu za a yi aure ba, so tsadan aure ya yawa ko takura daga iyali ya yawa, kamar yadda ka buɗe wannan magana.
Mm. Mm.
Mijin ya ƙi zuwa, iyayen ba su ba da mijin ba, ita kuma ta kai ta cika tana son ta akalla a rayuwanta a ce ta samu ciki ita ma ta haihu.
Mm. Mm.
Shi ne ke bambanta tsakanin ɗa namiji da ya mace. Tana son ta zama ya mace ita ma, tana son ta ga jininta kafin ta mutu. To yanzu wancan abin da ake a western countries, wato ƙasashen yanzu sun fara ɗaukansa, kuma abin ya yi nisa ya wuce da kake tunani.
Mm. To.
Za su riƙa zuwa su samu namiji su in ya mace ciki, ba sun daina zubar da cikin yanzu, za su riƙa haihuwan ciki ta riƙe mallaki ita ma abin da take so.
A'a. So,
Kuma yanzu abubuwan nan sun taso ne daga jihohin Adamawa, Bauchi, Kano da headquarters su a Kaduna.
a'a. Sai Kaduna ta zama hedikwata.
Abin ya ƙwarai da ai abin ya ɗaure mun kai ƙwarai da gaske, amma tuna waɗanda wato waɗanda suke abin ne, ba wai labari ne ake ba, suna gaya mun cewa su suna cikin abin ne.
Mm. To barista, abin da zai bani mamaki a nan wurin, dole dai da buƙatar a ce kila ita ma mai cikin ko mai sanya haka an haife ta ne. Iyayen suna ina ake irin wayannan abubuwa?
To shi ne ke gaya maka yanzu ya taso iyayen da uwa da uba da komai suna nan, tunda su ba su iya sauke nauyin su ba, su za su sauke nauyin da kansu.
Mm. To, taɓara ta girma.
To kaga yanzu tunda suka ɗauki wannan karatu yanzu kuma an fara yi, an yi nisa ma yanzu a labarin da suke bani.
Mm. Mm.
Wannan kuma ya rage ga wanda suke so su bincika su bincika.
Wato abin da ake barista, a haifi yaro a je a jefar da shi.
An zo an daina.
So suna kallon yanzu sabon tsohon yayi ne wato.
Eh, yanzu tsohon yayi ne.
Sabon yayin a nan shine su haifi ɗan.
In kika haifa ki riƙe abinki, tunda mijin bai zo ba, auren ba zai yi ba, to kuma za ta haihu.
Mm.
Saboda ka ta yarda ta haifi ɗanta na kanta ta aje.
To.
Wannan fitina ba ƙarama ba ce. To abin da na duba shine sai na fahimci lallai ina ganin akwai alamun gaskiyan wannan magana. Alamun ko shine a yanzu haka ɗan binciken da na yi, akwai shari'a, shari'a, shari'a da ka sani a kotun musulunci. Kotun musulunci ta kai shari'a 100
Mm.
wadda ka zai karar ga yarinyar mu ne ta haihu, ko ga yarinyar mu ciki wata 8, mun kawo ƙara, wane ne ya yi mata ciki, muna son kotu ta bashi dama ya ɗauki nauyin cikin.
Mm.
Shikenan ƙarar a kotun musulunci ake zuwa.
To, to su ba damuwa su ne ma Esther ɗauki ta yi cikin.
Shi ke gaya maka, wato da na ji wannan labarin sai na haɗa da waɗancan ke shari'u da yake ta gani, sai ci a to haka na yarda ko lallai Kaduna headquarter
Mm.
idan aka yi cikin kawai, sannan sai kaga kotun ta sa baki, kaga an tabbatar wato an halartar da abin kenan.
Mm. Mm.
Maimakon da wanda ya cikin da wanda aka yi ma cikin a tara su a hukunta su.
A tara su a hukunta su. Mm.
Sai yanzu ya zama sai a tafi kawai sai a yi amfani da kotu, shikenan. Ka san kana da a gidan wane, nauyin kawai zaka riƙa kai mata cefa ne, shikenan nauyinka.
Mm.
Maganan kama ɗaki, maganan sadaki, maganan aure, maganan wahala, a'a yanzu an riga an yanke maka. Wannan fa fitina ne ta zo a cikin jama'an Hausa Fulani musulmi.
Subhanallah.
Sannan wani ɗan survey da na karanta, ɗan bincike, ya nuna cewa 'yan mata a arewa, cut across, ko musulmi ko krista, arewa, 'yan mata a arewa waɗanda suke da shekara 40 zuwa shekara 50 daidai da ba a taɓa biyan musu a sadaki ba, ba a taɓa musu baiko ba, ballantana ɗaura aure har ta je gidan miji, muna da sama da miliyan 3.
Mm. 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 A cikin arewa.
A arewa 'yan mata yanzu masu shekara 40 zuwa 50.
Eh. In an ce budurwa tun da kan shekara 18.
Ai, don an wanke wannan ba su ake magana ba, 40 ake magana.
Ok, to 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 to.
40 zuwa 50 da sama wanda ba ta taɓa yin aure ba, 'yar mata budurwa, ana ce mata budurwa, da bahaushiya da bafilatana da bakatafiya da wane da bakurmi, duk wani yare da in ka haɗa su na arewa ana da fiye da miliyan 3 wanda ba su taɓa aure kuma su yi auren.
Mm. Mm.
Akwai fiye da miliyan 3. Wannan kenan. Bincike ya nuna cewa menopause, wato ka'idan da mace take kaiwa na yawan haihuwanta yanzu a duniya, a Najeriya an sa shi da shekara 30 ne zuwa 35.
Mm. Mm. To.
Kashi 80 bisa ɗari na macen da ta wuce shekara 35 a yanayin ƙasar Najeriya yanzu ba za ta haihuwa, ta gama haihuwa.
Mm. Mm.
Kwanta ya riga ya mutu.
To an kashe shi koko ita dai kawai suna ganin ya kamata a dakatar da haihuwa a daidai wannan gaɓar.
A'a, menopause wato yawan a kowace mace tana da irin kwan da Allah ya mata.
Mm. To.
Bincike irin na turawa.
Mm.
So akwai yawan shekaru, kamar yanzu ne akan ce Afirka akwai yawan shekaru da mutane suka fi yawan za su mutu.
Mm.
Mafiya yawan mutanen Afirka ba sa wuce 60 zuwa 70. Sai ga amma akwai ƙasashen zaga mutum shekara 100 da wani abu ma.
Mm.
Shekara 80, shekara 90. Amma mu yau ɗan shekara 70 aka ce ga ɗan shekara 70 sai a dinga zagaye shi, an san ya girma. To a tsarin harkar mata yanzu bincike ya nuna cewa mafi yawansu
Mm.
ba za su wuce daga shekara 30 zuwa shekara 35, mafi yawansu sukan haihuwansu yakan dakata. Saboda haka akwai buƙatar mace ta yi aure ta haihu kafin ta wuce shekara 30. Ko bari baka wani abu mamaki.
Mm.
Ni yanzu a gidana, uwar gidata na aure ta tana da shekara 16, ni na shekara 27, amma ta tsayar da haihuwa tana da shekara 30.
To.
Ka gani ma kamar ya faru a gidana kenan.
Mm.
Babu wani abu kuma da muka yi wani abu na wadda bature don tsayar da haihuwa. Mun ko so na gaji aiko abin ya zama haka.
Mm.
To yanzu kenan yan shekara 40 zuwa 50 wanda muke da su fiye da miliyan 3 sun ba su yi aure ba, to mafiya yawan sun cire rai kenan da haihuwa.
Wanda ba su yi auren ma gaba ɗaya. Eh.
To yan shekara 15, 16, 30 za bari su kai wannan lokaci, ta san da ta kai 40 ta gama ta tashi aiki ba za ta haihu ba.
Mm.
To sai suka fara ɗaukan wannan mataki ma kansu cewa to bari yawwa bari mu haihu ta kafin lokacin ya wuce.
To. Mm. Bari su haihu. Eh. Kafin wancan shekarun ya kai.
Saboda su wannan abin da muke magana mata sun yi nisa da sanin wannan, suna bibiyan abin.
To.
Su mata ba sa kwanci bacci akan abin da ya shafe su mafi yawa.
Mm.
So sun san wannan. Saboda haka kar in tsufa in rasa haihuwa.
Mm.
Saboda haka bari in yi in samu haihuwa ni ma in ɗan san abin da na riƙe. To yanzu magana da ke gaya maka dai ya zo headquarter ma an ce tana a Kaduna ne.
To.
Suna wayar da junan su kai da WhatsApp groups ɗinsu, suna maganganu da junansu, suna daɗa kuma gargaɗin junansu cewa kada ki kuskure ki mutu baki da jini, ki samu ɗa ki haihu.
Mm. A'a. Amma to barista, wancan bincike yana nuna mutanen da suke aikata irin wannan abubuwan suna gidan iyayensu ne ko kuma suna abin da ake cewa wanda suka gudu ne suka shiga
Suna gidan iyayensu da uwa da uba da komai. Suna gidan iyayensu.
A'a.
Iyayen ne wanda in bayanin bai je ba yau ina gaya musu, 'yan matan ne abin su suka shirya ma kansu amma kuma yana damu su.
Mm. To. Su da suke hana 'ya'yansu aure da wuri.
Su saboda haka yanzu magana akan waɗanda su iyaye ne da ke hana 'ya'yan su yi aure da wuri a koma wani menene dalili, da kuma kau da ido da iyaye ke yi na ɗaya mace sai lokacin ta ga dama kawai ta yi aurenta.
Mm.
Babu maganganun da za a mamace don ta fahimci cewa lokacin aure fa ya zo. Kamar yadda ai ka ga lokacin zamani da akwai matsayin da ai idan ka kalle ka a kokar aku fito sallar asuba ko sallar azhar ko wani lokaci wanda yawancin an ce an fi wannan sallar asuba, ana fitowa sai ya ce maka a Shagari ka yanzu ka kai shekara 40 ko, to kar ka sake aske gemu, kar ka sake cire gemu.
To.
Ba mahaifin ka, a'a, wani dattijo na unguwanku zai gaya maka lokaci yayi ka tsaye da gemun ka.
Saboda ana ganin
So al'ada ce da al'ada mai kyau da addini. So akwai wani matsayi da in ka kai, a'a, bai kamata a ce ka cire gemun ka ba. Tare da ko kuma ka zo masallaci ba hula. Sai ga ya shi za ka yi wannan matsayi ka za a ci kana zuwa masallaci ba hula. So duka waɗannan abubuwan al'adu ne waɗanda masu kyau waɗanda suke tafiya da addinin mu. So haka a taƙaice wannan shine saƙon.